أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 8 ga watan 12 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 4 ga watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma muna nan da yau za mu tashi a cikin Suratun Nuru, farkon aya, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
To kafin mu ci gaba da fassarar wannan Suratun Nur, muna da tambayoyi daga ƙasar wato Cote d'Ivoire. Mutumin ko a cikin birnin Abidjan yake ko dai a ina ne, to daga dai ƙasar Cote d'Ivoire ne. Ya turo wa Malam Ibrahim Gaye mai watsa karatuttukan nan wanda yake kudancin nan dan Jibiya. Shi kuma ya turo mini. To yau dai Allah da ikonsa insha Allah za mu ansa wannan tambayoyi. Kafin mu ansa kuma akwai rasuwa da aka yi na Malam Salisu Murtala, wato ɗan uwa ne ga mai girma Tafidan Daura, mai masaukinmu na birnin Daura. Muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta wa Malam Salisu Murtala. Allah shi yafe masa, Allah sa aljanna makomansa. Kurakuran da ya yi kaf Allah Ubangiji ya tausaya ya gafarta masa. Ayyukan da ya yi na alheri Allah ka ninninka masa, ka sa aljannan Firdausi ita ce makomansa. Allah Ubangiji ya ba danginsa haƙuri, ya ba danginsa haƙuri irin na addinin Musulunci. Sannan kuma akwai alhaji da yake zama a waje nan, ban dai ma riƙe sunansa ba sosai, mai jiki ɗin nan baƙi, Alhaji Isa ko, wato kanin mahaifinsa shi ma ya rasu. Jiya yake faɗa mana a nan makaranta, yau ya tafi gida. Allah ya kai shi lafiya. Kanin mahaifin nasa Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna makoma. Abinda ya aikata na kurakurai Allah shi yafe masa. Ayyukansa na alkhairi Allah Ubangiji ya ninninka masa. Allah sa aljanna ita ce makomansa. Abinda suka bari waɗannan mutane guda biyu na zuriya, Allah ya musu albarka, Allah ya riƙe su bayan rayukansu. Mu kuma Allah ya kyauta mana namu ƙarshe, albarka Alƙur'ani. Akwai kuma wato Malam Yusufu, wato mai ɗaukan karatun Malam Yunusa mai risala, mai rikodin ɗin karatun nasa, shi kuma ya samu azidan ya karye a cinya. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ɗora shi cikin gaggawa, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya, albarka Alƙur'ani. Sannan kuma akwai Alhaji Muhammadu Barau Garo wanda muka sani a nan, shi ma yana fama da larura na karairaya har guda biyu, duka kafa biyu. Muna roƙon Allah dai Allah Ubangiji ya ba shi lafiya, Allah Ubangiji ya tada shi, albarka Alƙur'ani. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi, Allah Ubangiji ya warkar da shi. To saboda haka wayannan mutane guda biyu ana roƙon Allah, Allah ya gafarta musu. Wayannan kuma marasa lafiya Allah Ubangiji ya ba su lafiya, albarka Alƙur'ani. To tambaya ta farko daga cikin tambayoyin da aka turo mana daga ƙasar Cote d'Ivoire yana cewa shine ya auri mata, bayan ya aure ta bai sadu da ita ba, bai tara da ita ba, bai san ta ƴa mace ba. Wato abin da ake faɗa kenan ko? Amma in an tattara wannan kalmomi duk ana nufin mi kenan? Jima'i. Saduwa ma kinaya ce. Qur'ani bai ambaton wannan al'amarin gaba gaɗi, wato sai aka sashi a cikin Alƙur'ani a babun kinaya, ko a ce ya shafe ta, ko ya sadu da ita, ko kuma ya son ta ƴa mace.
Wato dai bai fasa abun a fili haka ba, saboda babin kinaya Allah ya sa shi gaba ɗaya. To ya taƙaice dai ya auri wannan mata bai tara da ita ba, sai ya ganta da ciki. Ya ce to yaya maganan aurensu? A aure dama ba shi. Kuma ya ce to in ya sake ta yaya za ta yi idda ya zo ya sake aurenta? A'a, ai auren ba shi, abinda babu shi ba a ce an saka, sai in akwai abu ne a ce an saka. To ba shi, duk auren da aka ɗaura matar tana da ciki babu wannan aure. Ko da matar ba a gane ba, wato ta ƙi faɗa, ita ta son tana da ciki, har ta bari wani ya aure ta da wannan ciki, kai mijin baka sani ba, to ranar kiyama in an tashi baka da laifi. Ba za ta sheƙa filin waɗanda suka yi zina ba, ita za a kama a wannan fanni. ‘Yan uwa musulmi, don haka ita bai buƙatan ma cewa na sake ki, da ka auro ta ka ganta da ciki, maza kawai ta koma gidan iyayenta, kuma kana da haƙƙi ta biya ka sadakinka da kai da ka kashe, saboda ta saba wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah yana faɗa a suratul Baqara ya ce wala yahillu lahunna ay yakatuna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Mata irin waɗanda ake aura bai halatta gare su, bai kamata gare su ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, su ɓoye abin da yake cikin mahaifansu, cikin cikkunansu. Abin da yake cikin mahaifai abu biyu ne. Farko akwai ciki, wanda in ƙarami ne sai mace ta san shi, to kar ta ɓoye, ta tabbata tana da ciki, kar a aure ta akan wannan ciki. Abinda Allah ya halitta a cikin mahaifansu akwai haila, wanda in ba ita ta ce ta gama ba, ba a son ta gama ba. Idan ta san ba ta gama haila ba, kar ta yadda ta ɗaura aure. Shi ma wannan in an ɗaura auren ba shi kwata-kwata balle a yi saki. Da an aure ta aka gane haila biyu ta yi ko ɗaya ta yi bata cika sauran ba, ta ɗaura aure, to babu wannan aure. Wannan idan mijin ya gane, ya san haka, bai buƙatar ma cewa na sake ki, don dama ba auren balle ai saki. Kurun ta tashi ta tafi gidansu. To balle ai maganan idda da sauransu, kai bai shafe ka ba kai miji. Ita tafi can ta tuban ma Allahnta, sannan in ta haifi wannan ciki, wato shikenan yanzu ta iya aure, amma kai ta tafi ta baka wuri, yan uwa musulmi. Don haka babu wannan idda balle ka sake ta kace ta yi idda, a'a, babu ma maganan auren ne balle tukunna. Yan uwa musulmi, wannan shine tambaya ta farko kuma tare da ansanta, yan uwa musulmi.
Malam, ka wuce nan.
Na'am.
Ka wuce nan.
Na'am.
Akwai da ake yi a nan wasu dan mata da ya yi mata ciki.
Eh. Eh.
Ya abuwa da shi a ɗora masa aure ita.
Ba aure. Ko shi ya mata ciki babu aure. Ko shi ya mata ciki babu aure. Ɗan uwa musulmi, babu aure. Ba a auren mace da ciki. Mai neman ta ne ya mata ko daga waje ta ɗebo shi, ba a ɗaura aure mace da ciki ba na sunna. Babu aure, ba a ɗaura wa mace aure tana da ciki, ta ina duk ta samu cikin na ba za a ɗaura mata aure da wannan ciki ba. Sai in ta haifi wannan ciki an tabbata ba ta da wannan ciki, to shi kenan. Tambayarsa ta biyu ya ce ya auri mace sannan sai ya yi irin bulaguron nan, wato tafiya kenan ko? Shi ake kira bulaguro. Bulaguro yana iya ɗauke ka lokaci mai tsawo, tunda dai garin wasu ka tafi ai a matsayin bulaguro ne. Ya ce to da ya dawo sai ya ganta da ciki, sai ya kyamace ta. Ya ce to yaya wannan idan ya sake ta tunda ya kyamace ta, iddan da za ta masa wato na in ta haife cikin ne, ko kuwa wani irin idda za ta masa? Idan ka auri mace misali tana gidanka sai kai tafiya, to baka bayyana ka taɓa saduwa da ita ko baka taɓa saduwa da ita ba. A tambayar bai faɗi haka ba. Shi dai ya ce ya yi bulaguro sai zai samu matar da ciki sai ya kyamace ta. To wannan kashi biyu ne. Idan ka kyamace ta amma baka kore wa kanka wannan ciki ba, amma kai dai ka kyamace ta, to shikenan sai ka sake ta, ta je ta in ta haihu ta cika iddanta. Amma tunda baka kore wannan cikin ba, wannan yaron zai gaje ka. Zai gaje ka tabbas. In ka bar mutu ka bar dukiya, wannan yaro da aka haifa irin wannan hali zai gaje ka. Kashi na biyu, Da ka ganta da ciki bayan ka dawo, ka kyamace ta, kai sai ka ce mata wannan ba cikinka ba ne, ta ce naka ne. Sai jayayya ta shiga tsakaninku, kashi na biyun kenan. A'a ba nawa ba ne, a'a naka ne, rigima ta girma, to wannan sai kotu za ta riba. Sai a tafi kotu ta kai ƙara ga abin da mijinta ya ce mata, ko kuma shi ya kai ƙara matarsa ta yi ciki amma ba cikinsa ba ne. Wato a taƙaice dai ya kore wannan ciki. To wannan addinin musulunci alƙur'ani bai bar ku haka ba, sai ce to ku zo ku yi li'ani. A wannan sura da muke ciki yanzu, suratul Nur, tana ce wallazina yarmuna azwajahum walam yakul lahum shuhada'un illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim ko arba'u shahadatin billahi innahu laminas sadiqina.
إنه لمن الصالحين.
To idan irin wannan rigima ta kaure, ka kyamace ta, ba kai shiru ba, sai ka tudda magana ka ce wannan ba cikinka ba ne, rigima ta kaure, to za a je kotu ne, kotu ce to ku zo ku yi li'ani. Li'ani wanda duk ya ce matarsa ta yi ciki amma bai yarda da cikin nan ba nasa ba ne, har magana ta fita, to za a je a yi wannan rantsuwa. Alhali sanda ya ce wannan ciki ba nasa ba, bai da wasu shaidu guda huɗu. To kowannensu da mijin da matar, tunda abun babu shaidu, amma shi ya tabbatar ba cikinsa ba ne, ya kore shi, to Allah ya ce to ya zo ya yi rantsuwa guda huɗu. Ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan shine rantsuwar. Ya ce wannan ciki ba nasa ba ne. Sai ya yi irin wannan kalmomi sau huɗu. A na biyar sai ya ce Allah anatallahi alaihi ko?
لعنة الله. نعم.
Mai ruhu'a ne ko mai fataha?
فتح.
Mai fataha ne ko? Eh, anna la'anatalla qira'a biyu ne a wurin, akwai Warshi akwai Hafsu. Eh, masu Warshi ba su ce anna ba, sai suka ce an la'anatullahi ko? Ko la'anatullahi? La'anatullahi ko? To suka ɗauke shi an din harfu tafsirin ne, lalin nasabi. Eh, shi yasa ta yi ruhu'a. In ba don haka ba da an din nasaba take yi. Yawa ƴan uwa musulmi, don haka na biyar zai cika wannan miji da ya kore wannan ciki daga gare shi, ya ce la'anar Allah da tsinuwarsa, ma'ana ko an je lahira kar Allah ya bashi aljanna. Wannan irin mummuna abu ya tabbata a kansa.
إن كان من الكاذبين.
In kana min alkadibina, in ya kasance ƙarya ya mata. To shikenan sai a ce to ya koma gefe, ba za a masa bulala 80 na ya zarge ta da zina ba, ko da zinan ta yi. Shikenan sai a ce ya koma gefe, wa ya dara'u an hal azaba. To yanzu sai a neme ta ita kuma, mijinki ya rantse ya tabbatar wannan ciki ba nasa ba, kefa za ki iya rantsuwa ko kuwa a miki bulala 100 na kin yi zina? Sai ta ce ita ma za ta rantse. To ita ma za ta zo ta irin wannan rantsuwa na ta ya ce menene?
أربع شهادات.
An tashhadu arba'a shahadatin billahi innahu. To wannan an kun ga ta canza da waccar ko? An tashhada ko? A Warshi ma da Hafsu malan gali duk an tashhada ko? To kaga wancan tace Allah anatullahi, kaga harfu tafsirin kenan. Wannan kuma tana nan a asalinta anna menene?
أن تشهد.
An An tashhada arba'a shahadatin billahi.
أن تشهد.
Ita ma ta zo ta yi irin wannan rantsuwa guda huɗu kun billahi da Allah za ta rantsi. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, sai ta ce innahu laminal kadhibin.
من الكاذب.
Babu shakka mijinta din ya daga cikin maƙarya ya mata, ita bata yi zina ba. Malan kaji wal khamisata ita ma ko anna ghadaballahi alaiha. Annabiyar Allah ya ce ta cika ta da cewa fushin Allah ya tabbata a kanta. Ma'anan fushin Allah, in Allah ya fushi da mutum a wutar jahannama ake sa shi. Tace to irin wannan abun ya tabbata a kanta in kana mina sadiqina, idan mijinta ya kasance daga cikin masu gaskiya cewa ta yi zina. To jama'a, ita ma yanzu ba za a mata bulala 100 ba, shi ba za a masa 80 na ƙazafi ba, kowa ya tsere wa bulalan duniya. Amma abin da aka sani a cikin mutum biyun nan dole za a samu mai gaskiya da marar gaskiya. Wannan hukunci sai an je Allah, Allah ya ce to dakata kai, shi Allah zai kama shi a kiyama. To don haka yanzu duk sun kuɓuta. To wannan dan da aka yi li'ani a kansa sai dai ya gaji uwarsa.
Ba zai gaje ka ba kai da ka kore wannan ɗan, amma zai gaji uwarsa, uwarsa za ta gaje shi. Amma kai da ka kore shi ba za ka gaje shi ba, ba zai gaje ki ba. Daga nan yanzu an yi li'ani, ita sai ta koma gidan iyayenta ko inda take zama, kai kuma ka tafi gidanka. An rabu. Ai magana ta ƙare. Saki. Ai daga an yi haka shikenan an yi bare duniya kuma. Kowa sai ya tafi ya kama gabansa. To wannan ɗan ba zai gaji wannan mijin ba, kuma shi ma ba zai gaji wannan ɗan ba, amma ɗan zai gaji uwarsa, uwarsa za ta gaje shi, saboda duk duniya ta tabbata ita ta haife shi da cikinta. Akwai mai musu? To zai gaje ta, za ta gaje shi, uwarsa ce kenan. Amma shi wancan yanzu baka isa ka ce ubansa ne ba. Shikenan. Magana ta kare. Wannan shine kashi biyu. Amma don ka kyamace ta da ciki, amma baka bayyana ba naka ba ne, kai shiru a haka, sai ka zo ka sake ta dai ka kyamace ta kawai. To idan baka fudda wannan magana ta fita fili ba, to ka sani wannan ɗa zai gaje ka, yana na a ɗanka. Wannan shine amsanka. Allah Ubangiji ya samu dace, albarka alqur'ani. Wannan shine ansoshin tambayoyin da muka yi tambanta a wajen uwa musulmi. To sai mu koma kan karatunmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Yace suratun anzalnaha wa faradnaha. Muna da irabi biyu akan wannan sura. Sun ce suratun khabarun li mubtada'in mahdhufin taqdiruhu hadhihi suratun. Kaga irabi ya cika a nan. Ana da irabin suratun mubtada'un marfu'un bi dhammati. Anzalnaha, anzalna fi'lu madin mabniyun ala sukuni liittisalihi bina ad-dallati ala al-fa'ili. Wa na damirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'i fa'ilun. Wal ha'u damirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli nasabi maf'ulun bihi. Wal wawu wawul aqafi. Faradnaha fi'lu madin mabniyun ala sukuni liittisalihi bina ad-dallati ala al-fa'ili. Wa na damirun muttasilun mabniyun ala al-fathi ala sukuni fi mahalli rafa'i fa'ilun. Wal ha'u damirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli nasabi maf'ulun bihi. Ay wa jumlatu faradnaha wa anzalnaha duk adafai ne, ma'tufatun bil wawi ala jumlati anzalnaha. To wayannan shine al-irabi guda biyu wanda take da shi, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce hazihi suratun, wannan wata irin sura ce inji Allah, anzalnaha, da muka saukar da ita. Bayan mun saukar da ita, wa faradnaha, ay wa faradna al-amala biha, muka tilasta yin aiki da ita kuma. Dole ne kai musulmi ne, eh to dole ne kai aiki da wannan sura, shine wa faradnaha. Wa anzalna, Allah ya ce a cikin wannan sura, wa anzalna fiha, mun saukar a cikin ta ayatin, ay ahkamin, ahkamat, hukunce hukunce, bayyinatin, waɗanda suke a fili da an karanta kawai ka san su ga abin da suke nufi. Mun yi haka la'allakum tadhakkaruna, domin ku wa'azantu da wannan alqur'ani, ku yi aiki da dokokinsa. Sai ya ce
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Ya ce mana
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله، إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Ga doka ta farko a cikin wannan sura da Allah ya mana bayaninta. Yace azzaniyatu, mazinaciya, alif da lam listigraqi kulli zaniyatin, ta yi aure ba ta yi aure ba, da ita Allah yake. Wazzani, da namiji mazinaci, alif da lam listigraqi kulli zanin, yayi aure ko saurayi ne bai taba aure ba, da shi Allah yake. Fajalidu kulla wahidin, kubulali kowane ɗaya, min huma, daga cikin waɗannan nau'i biyu, mace da matar, mi'ata jaldatin, bulala 100. Akwai wanda bai gane ba? Yasa ya ce anzalna fiha ayatin bayyinatin, ai wadihatin, ga su a bayyana. Da Allah akwai wanda bai gane wannan dokan farkon ba? Allah ya ce wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun, wala ta'khudhukum ra'afatun, kada wani tausayi ko jimami Ko kuma kuna ga ba za ku iya yi ba, tausayi ya kama ku, bihima ai bi tanfizi amrihima, da zartar musu da wannan hukuncin, kar tausayi ya kama ku. Fi dinillahi ai fi tanfizi ahkamillahi, wajen zartar da wato addinin Allah, dokar Allah, inji Allah. In kun kasance tu'minuna billahi, kuna yin imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranan ƙarshe, to ba za ku yi tausayi ba. Bulala 100 nan haka za ku musu, kowa 100 100. Idan an zo bulalan, Allah ya ce wal yashhadu azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Ta'ifatun, wasu yanki, minal mu'minina, daga cikin mu'minai musulmi, wal yashhadu azabahuma ay wal yashhad jaldatahuma, wato su halarci lokacin da za a musu bulalan nan su kalla. Don idan ido, idan kunne ya ji aka ce yawa, kowa ya ga yadda ake yi don a kiyaye wannan doka, ɗan uwa musulmi, saboda kowa ya kiyaye irlinsa da mutuncinsa da iyalansa, ya zama kowa an kintsu, ‘yan uwa musulmi. Don haka Allah ya ce a halarci wannan lokacin da za a musu bulala a kalla, don ya zama izina, ‘yan uwa musulmi. Su ma waɗanda aka musu bulala ya zama izina gare su. To in an musu bulalan nan, magana ta ƙare. Idan sun tuba ba su sake ba, in an je lahira an tada kiyama, Allah ko labarin ba zai tayar ba. Domin dama ya ce a suratul nisa'i ko, wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum, fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila, wallazani yatiyaniha minkum fa'azuhuma, fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma, inna Allaha kana tawwabar rahima. Idan an musu wannan bulala, daga nan suka tuba suka gyara aikinsu, to ku ɗin ma fa'aridu anhuma, ku huta hanyarsu. Inna Allaha, domin Allah, kana, ya kasance, tawwaban, mai yawan karɓan, ya karɓi tubansu, rahima, Allah ya gafarta musu, ya tausaya musu. In kaga an tada wannan, to sai in sun sake. Amma duk wanda aka masa bulalan nan aka gama hukuncin Allah, wannan yana daga cikin hukuncin da Allah ya sauko ya ce a yi shi a bayan duniyar nan a ƙasa. In an je kiyama ba za a tada shi ba. Da shi da na ɓarawo ko wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma jaza'an bima kasabana kalan min Allah, wallahu azizun hakim. Haka su ma Allah ya faɗa gaba. In ka duba zaka ce to in sun tuba Allah ya gafarta musu. Wayannan mutane guda biyu idan an yanke musu irin wannan hukunci ba su koma ba, to in an tara kiyama ko labarin Allah baya tayarwa. Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya taimake mu. Sai ya ce
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك.
Ya ce mana
وحرم ذلك على المؤمنين.
Ya ce azzani, shi man namiji mazinaci, la yankihu, ai baya zina, shine ma'anar la yankihu ɗin nan, in ji maluman lugga na zahiri. La yankihu, baya zina, illa zaniyatan, sai da mazinaciya. Iyo mace ba mazinaciya ba ya isa zina da ita ne? To haka Allah ya faɗa, la yankihu ai la yazani, bai yin zina illa zaniyatan, sai da mazinaciya ‘yar uwarsa, ko da suna sallah. Aw mushrikatan, ko kuma yayi zina da mushrika wanda kwata-kwata bata da addini. Sai ya sake cewa zaniyatu, ita ma mazinaciya, Allah ya ce la yankihu fa, ai babu mai zina da ita illa zani, sai mazinaci dan uwanta, ko da suna sallah. Aw mushrik, aw mushrikun ko kuma mushriki wanda bai da addini ya je yayi zina da ita. Wannan su ne maluman lugga kenan. Maluman tafsiri kuma sukan ce azzani, mazinaci, la yankihu, ba zai yi aure ba, illa zaniyatan, sai dai ya auri mazinaciya ƴar uwarsa, wato ƙwaryan sama da ta ƙasa. Wato kenan dai lalacewa aje ai ta yi kawai. Aw mushrikatan, ko kuma ya je ya auri mushrika marar addini. To idan mazinaciya tana sallah aka kwatanta ta da mushrika kahira, to sai ku tsaya ku yi tunani, kaga akwai muni.
Eh, kenan kaga yaya zai je ya auri mushrika? Ashe malumar lugga suka ce zina ake nufi, ko dai zina da yar uwarsa mazinaciya, ko ya samu kafira ya zina da ita. Mutane biyun nan su ne suke yin zina. Sai ya ce mana la yankihu ko babu mai zinata illa zanin aw mushrikun, amma kwata-kwata wa hurrima zalika, an haramta yin haka alal mu'minina, akan mu'minai. Mu'minai kan haramun ne gare su, ba sa yi. Sai ya ce mana
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فجلدوهم 80 جلدة.
na'am Ya ce mana
ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Ga doka dai tana ta tafiya ɗaya bayan ɗaya. Wallazina, waɗanda, yarmunal muhsanati, waɗanda suke jifan katangaggun mata, al'afifati, wanda babu ruwansu da zina, sai wani ya ga garkensu ko garken mata ce duk zina suke yi. Malam, ka ɗauki nauyi a kanka. Sun masannan bayan sun faɗi wannan magana, lam ya'atu bi arba'ati shuhada'a, ba su zo da shaidu guda huɗu ba. To a wajen hiran sunan Allah ce in dai an ji sun faɗa, a kama su, fajlidu hum, ku bulale kowannensu su ma 80 jaldatan, bulala 80. Wannan shine na ƙazafi. Mai uban tafiya mai zina 100, wanda ya manna wa wani cewa ya yi zina bai da shaida, shi kuma a masa 80. Malam, Allah sarkin adalci kenan, in ji Allah ta bagado kafa tana tafiya a cikin wannan sura. Wala taqbalu lahum shahadatan abada. Duk waɗanda kuka ji sun buɗe baki sun ce wane mazinaci, ko mata kaza mazinata ne, ko su wane mazinata ne, in dai kun ji, Allah ya ce kar ku sake karɓan shaidansu har abada. Wa ula'ika, irin waɗancan mutane, wato masu yin ƙazafi, humul fasiquna, a wajen Allah su ne fasikai. Wato ka ji ɗauki da nishi kenan. Kai ba zinan kai ba, kuma a saka wuta kai da mai zinan gida ɗaya. Akwai asaran da tafi wannan? Sai ya ce mana
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, min ba'da zalikal qazafi, bayan wancan ƙazafi da suka yi, a mata ne ko a maza suka yi wa ƙazafi, wa aslahu, suka gyara aikinsu, daga wannan tuba ba su sake wa wata ƙazafi ko sake wa wani ƙazafi ba. Waɗannan su ma fa inna Allah, lalle Allah gafurun, mai gafara ne, ya gafarta musu. Rahimun, Allah mai jinƙayi ne, ya jinƙayinsu, ya tausaya musu. In dai ba su koma ba ranar kiyama su ma Allah ba zai tada wannan zancen nasu ba. To a nan magana an ce illal ladina tabu, to Allah ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Maganan shaidan su kankar ku sake karɓa har abada, inji Allah. To maluma nan sun kasa mana biyu. Wasu ka ce to tunda an ce an karɓi tuban su kuma an gafarta musu, yana yi wa aike nan shaidan ma sai a kira su su yi. Wasu ka ce a'a, ba za a kira su su yi ba, domin in an tattara za a yi shaidan, ɗan adam bakinsa baya shiru, da an gansu za su ba da shaida a ce su wane ne aka kira, ba shi aka yi wa bulala 80 ya yi wa wani ƙazafi ba. Kaga malam dai shaidan nan ta yi rauni. To waɗannan suka ce a'a, su je dai Allah ya gafarta musu, amma kar a kira su wajen shaida. Sun samu raunin shaida. Suka ce miye dalili? Suka ce domin Allah ya ce abadan, har abada. Eh, har abada Allah ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Suka ce to abadan ɗin nan togal wannan bata cire abadan ɗin nan ba su a wajen su. Don haka dai kar a kira su, ko da an kira su an tattara, tunda akwai wanda suka san an musu bulalan nan dai, ka san dan adam. Za a ce a wannan shi za a kira a wajen shaida, eh, ba shi yayi kazafi a wani aka masa bulala 80 ba, a ce shi ne. To kaga dan adam shi ko ka tuwo ma shi idonsa yana kanka ne ai. To don haka dai sun samu rauni ɗan uwa musulmi, kaji yadda maluma suke wasa mana ƙwaƙwalwa.
Allah Ubangiji ya taimaka mana. Sai ya ce, Eh.
Allah shi mafaka. Yanzu a nan duk da Allah ya kawo istisna'i ɗin nan da zina tabu.
Eh. Eh.
To ya zama kenan tunda sun tuba sun gyara, duk da haka ba za a karɓi shaidar su ba kenan.
A'a, yanzu sai a duba abadan ɗin nan wace iri ce. Idan Allah ya ce abadan,
Da Allah ya ce abadan.
yanzu istisna'i yana da ƙarfin da zai cire abadan na Allah ne ko bai cire ba?
Amma abadan, amma istisna'i ai na Allah ne, Allah ne ya kawo.
Eh, amma muna da su da yawa.
Su istisna'i.
Eh,
Eh, haka ne akwai
muna da su, wannan wace iri ce?
Wannan mustasni ce.
Mustasnami munqati'a ce ko muttasila?
Yau ta Muttasila ce.
Eh, muttasila ta sada su da wa?
Muttasila ce. Da su wanda ake magana da bayan ta sada da wanda ake magana su dai waɗanda suka yi.
Eh, ta sada su da wanda ba su taɓa yin ƙazafi ba daidai wa daida.
Ba za su zama daidai ba.
To shi kenan. To shi kenan ta ga munqati ke munqati kenan. A ina ta huta su kawai. Eh, a ce ga wannan ya taɓa yin ƙazafi, wannan bai taɓa yin ƙazafi ba, amma wannan an masa istisna'i. To yanzu sai ku zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma ka ce ba zai yiwu ba. To shi kenan Malam Khamisu, ka bi masu lugan nan kenan.
To tare da muka buɗe
Ai gaskiya ne malam. Allah ya ta agaza mana. To sai ya ce mana.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله، أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
Saboda wannan abubuwa guda biyu ai yana zubar da mutunci. Idan an maka bulala 80 na ƙazafi, ya zubar maka da mutunci. Haka na maka bulala 100 na zina, ai ya zubar da mutunci. To shi dai Allah zai yafe. Amma kuma aka ga dole sai da Allah ya sa hannu ya ce to fa a'ridu anhum, to Allah ku kauda kai ku kuma gare su. Kaga dai abubuwan akwai matsaloli a ciki. Yawwa, iri iri. Ba zai zama kaman wanda bai taɓa yi ba. Sai kaga abun akwai bambanci. Eh, domin shi wanda aka yi wa, idan ya gama wanda ya masa ƙazafi, ko da an masa bulalan nan sai ya ji kamar ya kashe shi. Kaga abun akwai bambanci, Malam Kamisu. To Allah Ubangiji ya mana jagora. Wallazina, waɗanda kuma yarmuna azwajahum, suka je suke jifan matansu na aure, sun auri mata amma suna jifan su cewa matan nan suna zina ko kuma sun yi zina, amma sadda suka ce matansu sun yi zinan nan, walam yakul lahum shuhada'un, ba wasu shaidu tare da su, illa anfusuhum, sai dai su da kansu. Wato ko da ka ga matarka ka kama ta tana zina da wani, amma kai kaɗai ka gani ra'ayal aini, shine illa anfusuhum. Kai ga ta ka ganta, amma kai kaɗai ka ganta. To musulunci bai baka dama ka je ka faɗa a waje ba, sai dai kai shiru. Ya rage kai shawara in za ka zo ka sake ta tunda ka ganta haka kaga baka so, to sai ka zo ka sake ta. In ji mata bakinka alaikum, kai ka san abin da ya faru, ‘yan uwa musulmi. To ka ji abin da ake yi. To fa shahadatu ahadihim, domin in tana gidanka kace cikin nan ba naka ba ne, kaga ai ba ita ba ta yadda ba ai. Ko ma zinan take sai ta yi ƙoƙarin kare kanta don ganin ita tana gidan mijinta. To kaga wannan irin matsaloli tinin Allah ya son da su. Yace to fa shahadatu ahadihim, shaidan ɗaya daga cikin su, shaidu da zai kawo yana da arba'u shahadati, shaidu guda huɗu. Dama in za a kama zina shaida nawa ake kawowa? Hudu. To in kai wannan rantsuwa, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, kai ɗaya kenan. Sai kai irin haka sau huɗu, yayi daidai da shaidan masu kama zina. Yan uwa musulmi, kuma rantsuwan da za ka yi, shaidan da za ka kafa, billahi da Allah za ka kafa ta. Kawai shaida ta yi girma. Yawwa, ba ma ka kawo da malam wane da malam wane ga su su huɗu tare muka gani, a'a, Allah za ka kawo ka kafa shaidan nan da shi.
Kai ka san in ka kafa Allah shaida irin wannan kuma ƙarya kai, ƙazafi kai, mutum ba zai haye ba ranar kiyama. Babban kaji ma ne tun daga din duniya, wannan gaskiya ne. To za ka yi shaidan nan, Allah za ka kafa shaida ka ce innahu lamina sadiqina, wanda ya faɗa a matarsan nan ta yi zina, bayan ya rantse ya kafa shaida da Allah shaidu guda huɗu, ya ce innahu lalle shi lamina sadiqina, babu shakka yana daga cikin masu gaskiya, matarsan nan ya ganta kirikiri ta yi zina. Ya ce
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
al'amari ya yi muni. Wal khamisatu, tunda ba mutane ya kawo gaba da gaba ba, Allah ya ce to zai kawo ta biyar. E, ya ɗara na mai kamun zina. Wal khamisatu, na biyar, ga abun da zai ce anna la'anatallahi, lalle tsinuwar Allah da nisanta da rahamar Allah ya tabbata a gare shi, in kana, in ya kasance minal kadhibina, in yana daga cikin masu ƙarya, in dai ƙarya yawa wannan mata. Kai kaga mutum bai ganta ba zai iya faɗan wannan ne? Ba zai, lalle kan ba kowa ba. Sai ya ce eh mana ha gaskiya ne.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
Eh, kana magana ne Malam Usman? To, wa yadra'u an hal azaba, yanzu za a tunkuɗo mata, za a dawo mata da wannan abin don ta tunkuɗe azaban bulala a kanta. Yanzu za a kira ta a ce to mijinki ya garin tsuwar da yayi, ke ma za ki yi? Ta ce za ta yi. To idan ta ce za ta yi, an tashhada arba'a shahadatin, ita ma za ta kafa shaidu guda huɗu, amma billahi da Allah. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, bayan ta ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa innahu, lalle shi mijin nan nata laminal kadhibina, yana daga cikin makaryata, ƙarya ya mata bata yi zina ba. Yace
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
wal khamisata, na biyar da za ta yi inji Allah, ta ce anna gababallahi alaiha, lalle fushin Allah ya tabbata a kanta. Fushin Allah, shiga wutan jahannama daga Allah ya tabbata a kanta. In kana, idan mijinta ya kasance mina sadiqina, yana daga cikin masu gaskiya cewa ta yi zina. To miji ya gama nasa, ita ma ta gama nata. Yan uwa musulmi, yanzu shikenan kowa sai ya kama gabansa. Idan da ciki ne aka yi wannan ciki ne ya ce ba nasa ba, ko ku a'a gani ya ta yi zina ne, ko ma dai ba gaskiya ba ne ya ɗora mata ne, kowane ɗayan biyu dai yanzu in an gama da rantsuwan nan kowa sai ya kama gabansa. Idan ciki ne ta tafi gidansu ta je ta haife ciki, ciki ba zai gaji wancan mijin ba, an kore shi, Allah ya kore wannan ɗan daga wajen shi, ba zai gaje shi ba, shi ma ba zai gaje shi ba. Sai dai ta je ta gaji, ya je ya gaji uwarsa da ta tsuguna ta haife shi, wannan ba a shakka ita ta haife shi, to za ta gaje shi kuma shi ma zai gaje sa, uwar kenan kawai. Yan uwa musulmi, to wannan shine. To wannan da a duk duniya ba wanda ya isa ya kira shi dan zina kuma. Duk wanda ya zo ya ce masa dan zina, shi ma sai a kama shi a masa bulala 80. Kaji annobar ai. Duk duniya ba wanda ya isa ya kira shi dan zina. Haka za a bar shi tun kurkur ɗinsa kawai. Ba shi a nan, ba shi a nan, Allah gafarta malam. Eh, ba a shari'a malam.
Ana kan shari'a.
Eh, to wannan shine abin da yake akan li'ani dan uwa musulmi. Idan da ciki ne to shikenan ta je ta haife shi ta tafi. Dan ba zai gaji wannan ba. To wannan, to dan da ake kiransa dan zina, wanda matan ta je ita ba maganar rigiman aure da miji, a kurun zuwa ta yi ta zina ta haife shi. To shi ko lissafi ba a sa shi ba Qur'ani. Ko lissafi. Wannan ma darajan auratayya ya samu wannan mukami. Har ma in ka ce masa ɗan zina ne, kai ma za a maka bulala. Darajan auratayyan nan ne ya rufa wannan asiri ɗan uwa musulmi. Amma matar da take tun kurkur ta je ta yi aure, ta je ta yi zina, ta haifi ɗanta, to ko da an san wanda ya mata cikin, ɗan ba zai gaje shi ba, shi ma ba zai gaji ɗan ba, amma uwar dai zai gaje ta, za ta gaje shi don ba a shakka uwarsa ce.
Amma ko da an san wanda ya mata ciki, babu gado tsakaninsu. Idan kuma aka kurɗa aka ce tunda ai an san shi zai je ya gaji wancan da yi wa uwarsa ciki, to za a zo da uwar ma ita ma za ta yi gado. In yana da mata huɗu sai ta zo ta zama ta biyar. Eh, ta shiga gado a ƙwarai kuwa, ta yi masa takaba. Za a yadda? To yadda ba za a yadda ba haka ɗan ma ba zai gaji wancan ba. Ita dai ta tafi da ɗanta kawai. Su suka so rigiman da za su yi. Amma ba zai gaje shi ba, ba zai gaje shi ba. Babu hali ɗa ya tsallaka uwarsa in dai ba aure aka yi auren ya mutu ba. Domin ko auren uwa ya mutu, to ‘ya'yanta ne magadan mijinta ne. Haka ne ko? Yawwa, amma in aure bai mutu ba, da uwar da ‘ya'yan mijin ya mutu za su gaje shi. To don haka ɗa ba zai tsallaka uwarsa ya gaji miji a bar uwar ba. To ita ko wannan ba za a yi da ta gaji wancan mijin ba. To idan ɗan zai gaje shi, to dole a bari uwar ma ta yi gado. Yanzu suka haɗu suka haifar da wannan abu. Kafa sun ba za a yadda ba duk duniya. Yawa matan suna zaune suna ta kabare, ta riko hannunsa, ta shigo da shi gidan, salamu alaikum. A ce ta lulluko zai ta ce ai na zo ta kaba. Ai shi marigayin ai ni karuwarsa ce. Mun haifi wannan ɗan da shi. Jama'a za a yadda ne? To a wannan musulunci ko lissafi bai sa shi ba. Ko lissafi ba a sa shi ba. Daga bakara ko hannasi. Daga bakara hannasi. In kaji an ce ɗa zai gaji uba, to an je an yi aure, an yi sarkuntaka. Wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihira. Sai sihira ya tabbata sannan ake samun haihuwan da zai yi gado. Ma'anar sihira sarki. Sarki. Ka san ka je ka nemi karuwa, ka iza ka je ubanta ka ce ai sarki na ne. Duk irin wannan ba zai yiwu ba wallahi. Ba zai yiwu ba. Ba zai kaiwa za ka faɗa ba. Yawwa, to wannan sai an yi haka. Sannan kuma sarkuntaka ba ta shiga musulunci ya tabbata akan wannan sai ka je ka nemi izini. Fanki huhunna bi izini ahlihinna wa atuhunna ujurahunna. Iyaye sai sun yadda, sannan sai kun ba da sadaki, sannan sai da shaidu. Idan an kafa, ka san ku ba za ka je ka nemi karuwa ba ka ce Malam Mamuda da kai da Malam Garba ku zo ku je ku yi shaida. Za a yi? Ba zai, sai an rufe ɗaki ma, baya ɓoye ma. Wani irin abu ne haka? To wannan musulunci ma bai sa shi a lissafi ba, ƴan uwa musulmi. Wannan ma yaro sanadiyan aure ne ya samu wannan daraja. Duk daga cikinsu ne dole a samu makaryaci ko? To amma dai an tsira a rayuwar ta duniya, ɗan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya mana agaji. Na'am.
Ko ɗan sukan da yake tsakani misali.
Na'am.
Can bayan akwai abin da ya faru.
Eh.
Sai bai aure ɗin ba, ya aihu ɗin amma yana sunan yaran.
Yayi menene?
Ya aihu da karuwan.
Eh.
Amma ba aure, amma yana sunan yaran. Sunan su yana suna zai musu suna.
Wannan ai rigima ce tasu. Ta cafki kwalansa kenan ko? Eh, ta riƙe kwalansa ta ce baka isa ba kai ka mini.
Duk suna yi yanzu ma.
Ya zo da gani.
Ba kwala ba ma haka ne kai ne sai da sai rago ya suna komai abu.
Eh, wani ma dan yake mai da gidansa ai. Kware kuwa. Ai wannan rigima ce ta duniya. Shi ya dora mata wannan ɗawainiya, dole sai ya tsaya ya mata.
Wannan yana bayani akan shari'a ne.
Eh.
Kwamacala kuma ana
Kwa macala wannan dole ai kwalansa ma take ci ko? Yau baka isa ba kai ka mini har aje kotu.
Wannan ba da ai wanda aka san shi ne ma.
Wanda ba san shi ne.
Yanzu
Wani ma ba san shi ba.
Wanda ba san shi ba.
ma yanzu malam ka san wani abu duk ba ma a ɓoyewa.
Ka gani? To ka gani. Yawa, wata kuma sai ta yi da mutum 10. Wanda ta ga mai maiko ta ce shi ne. Sai a je a tafka rigima. To don haka musulunci ba za yi ma.
Ba ma sa yin rigima.
To musulunci ba ruwansa da wannan, musulunci bai yarda da wannan ba. Kwata kwata musulunci akan tsari yake. Sai ka ga ɗa, ka nemi izinin iyayenta, sannan an yi irin wannan tsari, sannan sarkuntaka ya shiga. Don sarkuntaka ya shiga, to waɗannan ƴaƴa su ne waɗanda Allah yake cewa fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum, ai wabtagu ma ahallallahu lakum, shine kataba ɗin nan a wannan. Eh, yanzu matanku ku je ku sadu da su, ku nemi abin da Allah ya halatta muku aminal abana'i na ƴaƴa.
Wa'annan ƴaƴa su ne Allah ke cewa yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadith. Ba wayannan ba Allah bai sa su ba, ko lissafin su bai yi ba. Yan uwa musulmi, Allah ya mana agaji. Sai ya ce
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Wato na taba jin wani misali na Malam Ismail Alkashanawi, ya ce kaman kai kana da tinkiya mace, wancan makocinka yana da rago, sai suka yi haɗu suka yi barbara. Da suka yi barbaran nan sai tinkiya ta samu ciki. To yanzu in ta aihu ina za ka yi ɗan? Na sai kaji Alkashanawi da misali. Eh, kaga yanzu in aka ce za a ɗauko ɗan a kawo mai ragon nan, sai kotu, wala sai kotu. Kaji misali ji Kashanawi. Eh, to kaga misali ya tabbata, misali yayi daidai. Misali yayi daidai. Allah ya kare mu. Yace walaula fadlullahi alaikum. To shikenan. To mu je. Ai baka karanta ba, walaula fadlullahi. Ka karanta? Bayan in kana mina sadiqina, Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, ba domin falalan Allah da yayi akan ku ba, wa rahmatuhu da rahamarsa na tausaya muku ba. To ai ana neman jawabu laula ko?
Gaskiya ne.
To da haka Allah bai muku wannan falala na ƙofar tuba, ku tuba ya yafe muku laifin ku kawai ba taba yi ba. Jawabu laula la dakaltum nara jahannama. Dama laula ana ansa ta da lamu mafi yawa. Eh, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum. Laula dama ana ansa mata da lamun ne mafi yawa. Allamu waqi'atun fi jawabi laula. Yan uwa musulmi, in ba don falalan Allah da yayi akan ku ne tuba muku kofan tuba da kowane irin tarkace ku tuban ma Allah, ku gyara aikin ku, Allah ya gafarta muku ya yafe muku ba, ai la dakhaltum nara jahannama, da kun shiga wutan jahannama. Ɗan uwa musulmi, wa anna Allah, lalle Allah tawwabun mai yawan karɓan tuba ne. Duk wanda ya fara irin wannan halaye ya tuba ya koma ga Allah, Allah zai gafarta masa. Hakimun kuma Allah gwani ne ga tsara dokoki. Ku ji yanda ya tsara dokoki a cikin wannan, ga mummunan laifi ga tuba a gefe. Ɗan uwan musulmi, ashe Allah yana kira mu mu tuba. Allah ka gafarta mana abinda muka fassara da kuskure, Allah ya yafe mana. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka da tausayinka da rahamarka, ya Allah. Allah ka zauna da wannan ƙasa ta mu lafiya. Wannan firgici da rashi da tsoro da ake ciki, Allah ka ɗauke ka kawo mana kwanciyar hankali da aminci. Allah, rashin ciniki da karike kasuwanci abu baya tafiya, da matsi da ake fama da shi na rashin abinci da rashin kuɗi, Allah ka ɗauke ka kawo mana ciniki mai albarka, ka kawo mana wadatar arziki da walwala, ya Allah. Haka nan maƙotanmu ƙasashe irin su Nijar da sauransu, Allah su ma ka zauna da su lafiya, ka zauna saukar musu da walwala da arziki a baka alƙur'ani. Rabbana zalamna anfusana وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum.
عليكم السلام.
Yawwa, sakamakon zaman da muka yi jiya na maganan aiki.
Na'am. To Na'am.
Akwai wani bawan Allah da ya rasa shi lamba akawun ɗina jiya.
Na'am.
Ya tura kuɗi ₦10,000 ta shi.
To Allah biya sa. Alhaji Muhammadu mai shinkafa ma ya kawo 30,000. Alhaji Muhammadu mai shinkafa ma ya kawo 30,000 ɗinsa. Eh, Allah ya sa masa amina, ina ji.
Yanzu da wanda ke guna na bada yanzu na 37,000 da naira 50.
To Allah ya saka da alkhairi.
Na abu na yanzu haka.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.